Dandalin Kannywood.
Wanda ya yi shekara da shekaru yana comedy ba a san da shi ba, idan ba 'yan industry ba ne babu wanda ya san da shi. Wai yake ce ma Adamu, wai Adamu yana so ya nema suna, Adamu bai yi suna ba. To shi in ya yi suna ne?
Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Dandalin Kannywood. Shirin da ke kawo muku turka-turkar da take faruwa a cikin masana'antar Kannywood. Yau ma dai muna ɗauke da wani labari a cikin wannan masana'anta, yayin da Sayyada Sadiya Haruna ta mai da martani akan wani da ya magana akan abokinta. Ku biyo mu domin jin cikakken shirin. A ci gaba da kawo muku labarin turka-turkar da take faruwa a cikin masana'antar Kannywood. A jiya ne aka tashi da wani cece-kuce a cikin masana'antar. An zargi mawaƙi Hamisu Breaker da yaudaro matar aure, inda ya jawo ta zuwa cikin harkar fim. Shi dai wannan labari wata kafar yaɗa labarai ta Rariya ce ta wallafa wannan labari. Wani mawaƙi yana zargin Hamisu Breaker da yaudaro matarsa zuwa cikin harkar fim, inda ya sanya matar tasa ta kashe aurenta. Jaridar Rariya sun wallafa labarin kamar haka: wata sabuwar gobara a cikin masana'antar Kannywood. Ana zargin mawaƙi Hamisu Breaker da yaudaro matar aure ya zuwa cikin masana'antar fim ɗin Hausa. Ana zargin shahararren matashin mawaƙin Hausa wato Hamisu Breaker da yaudaro matar aure har sai da ya kawo ta cikin masana'antar fina-finan Hausa. Ita dai wannan yarinya da ake zargin matashin mawaƙin ya yaudaro ta, wato ba wata yarinya ba ce illa Momee Gombe, wadda ake yawan ganin ta yana saka ta akan waƙoƙinsa. Bincike ya tabbatar da cewa Momee Gombe ta taɓa yin aure kusan kwatankwacin tsawon shekara 2 baya, yayin da ake zargin Hamisu Breaker ɗin shine ummul aba'isin mutuwar aurenta, kuma ta dawo cikin harkar fina-finan Hausa. Rahotanni sun nuna cewa wannan matashin mawaƙi wato Hamisu Breaker babban amini ne ga mijin Momee Gombe wato Adamu Fasaha. A yayin tattaunawa da na hannun damar Adamu Fasaha wato Aliyu Liyo Mai Waƙa, shine ya tabbatar da faruwar wannan al'amari, yayin da ya bayani kamar haka. Shekaru 2 da suka gabata Adamu Fasaha ya taɓa auren Momee Gombe, amma sai Hamisu Breaker ya ci gaba da hure mata kunne ba tare da la'akarin cewa tana gidan aure ba. Yayin da daga bisani har asirinsa ya zo ya tonu, amma ya nemi afuwar abokin nasa. Aliyu Liyo Mai Waƙa ya ci gaba da cewa ina zargin Hamisu Breaker da hannu dumu-dumu a mutuwar auren abokina wato na hannun dama ta Adamu Fasaha. Aliyu Liyo Mai Waƙa ya ce irin wannan cin amanar a yanzu ya zama ruwan dare a cikin masana'antar Kannywood, domin kuwa irin hakan ya faru da Adam Zango tare da tsohuwar matarsa wato Maryam Abiola. Hakan kuma ya faru da Adamu Hassan na Gudu, yanzu kuma an gangaro zuwa kan Adamu Fasaha. Aliyu Mai Waƙa ya ce wani babban abin takaici da yake faruwa shine bayan kwana 2 da saki ɗayan da Adamu Fasaha yi wa Momee Gombe, Hamisu Breaker ya ɗauki Momee Gombe sun tafi aiki har jihar Bauchi, inda suka je suka kwashe tsawon kimanin mako guda. Ko idda ba a bari ta yi ba, duk da cewa a lokacin Adamu Fasaha ɗin na ƙoƙarin mayar da matar tasa dama tunda saki ɗaya mata. Hakan ne ya jawo aka kame waɗansu da suke da hannu a cikin wannan al'amari. An yi yunƙurin kamawa da Hamisu Breaker, amma a lokacin Adamu Fasaha ya ce a ƙyale shi saboda abin da ke tsakaninsu. Sai dai tun faruwar wannan al'amari an yi yunƙurin jin ta bakin Hamisu Breaker domin ko zai kare kansa, amma bai ɗaga kiran wayar da aka yi masa ba tare da saƙon karta kwana. Daga bisani tashar Tsakar Gida ta sami tattaunawa da ɗaya daga cikin aminan Hamisu Breaker ɗin wato Ayatullahi Tage. Yayin da ya bayyana a bayaninsa yake cewa kwata-kwata wannan al'amari ba gaskiya ba ne, illa iyakaci kawai kowaye ya sami ɗaukaka to dole ne sai ya fuskanci ƙalubale. Ana buƙatar yin amfani da wannan dama ne domin dakushe Hamisu Breaker ɗin, kuma wasu suna tunanin yin hakan zai iya sawa su suna. Mama a namu ɓangaren Algaita Media mun yi ta ƙoƙarin kiran Adamu Fasaha ɗin domin jin ta bakinsa. Amma Adamu Fasaha ɗin bai ɗaga kiran namu ba, wataƙila ya gani, wataƙila kuma baya kusa, ba mu san dalilin da yasa bai ɗaga ba. Wannan dalili ne yasa muka canza shawara yayin da muka kira wata daga cikin abokan Adamu Fasaha ɗin, wadda kuma take ita ma ta hannun damansa ce, wato Sadiya Haruna, wadda aka fi sani da Sayyada Sadiya Haruna. Mun kirayi Sadiya Haruna ne domin mu ji ta bakinta ko ta san wani abu game da wannan al'amari.
Ga dai yadda tattaunawar tamu ta kasance tsakaninmu da Sayyida Sadiya Haruna, ga kuma abin da take faɗa game da martanin da ta mayar akan wannan al'amari. Alo, salamu alaiki. Malama Sadiya, sunana Saminu Suleiman, ina kiran ki daga nan a Algaita Media. Kuma ina so zan tambaye ki ne game da wani matsala da ya taso, duk da na kira Adamu bai ɗaga ba. Shi yasa na tuntuɓe ki, na san maybe zan iya jin wani abu daga wurinki game da maganar rigimar da yake faruwa. An yi posting jiya zuwa yau. To ni sai yau na gani kuma na jijji bayanai da dama. Ko kina da wani abu da za ki ce game da wannan matsala?
Abin da zan ce bai wuce guda ɗaya zuwa biyu ba. Da farko dai sunana Sadiya Haruna kamar yadda aka sani. Abin da yake faruwa tsakanin Adamu da tsohuwar matan shi da kuma wanda ake zargi ya kashe auren Adamu. To shi wanda ake zargi ya kashe auren Adamu, ko ma gaskiya ne ko ma ƙarya ne, ai shi mutum mai hankali ne, ya kamata ya ma kansa faɗa. Saboda ya san wannan matar Adamun tsohuwar budurwarsa ne. Suka rabu da Adamu, me yasa ba zai ja jikin shi ba kuma sai ya kara kawo jikin shi gurin yarinya? Ai ko babu komai dole a ce abu, balantane akwai komai. Sannan kuma shi Adamu, na ji tana ce akwai wani record ɗin da na ji tana magana, take cewa ita bata yi wata 2 a gidan Adamu ba. Adamu
Na ji ta ce kwana 37.
Da bakwai, eh, shine bata yi ba kwana 40 a gidan Adamu. Adamu ya sake ta babu dalili. Ai to dole ya sake ta babu dalili, sai ya gaya mata dalili. Kina matan aure, a ce mijinki yana office yana aiki, ke kuma ku je har kuna case wai da saurayi a station, mijinki bai sani ba. Kuma kina kiran kanki matan aure. Ai sunna ba ƙarya ba ne. Duk wanda ya shirya zai yi sunna, to dole dole ya shirya zamanta, saboda akwai daɗi akwai wahala. Dole in za ka yi, in ka sa ranka za ka yi ne, in za ka yi zaman za ka yi. Kina matan aure kika je station kuna case, mijinki bai sani ba, kuma da saurayi. Ya kamata a matsayinki matan aure, a matsayinki na matan aure? Bai kamata ba. Sannan na biyu, kina gidan shi kina waya da samari. Ya kamata? Bai kamata ba. Zargi da aure babu daɗi. Kai, zargi da aure ma babu aure kan kat. Shi Adamu yana zargi ki ne kuma ba zai iya zama da ke ba. Idan baki san dalilin ba, wannan shine dalilin.
To me kuma gaskiyar lamari kan cewa duk da sun ce da a bayan faruwar abin Hamisu Breaker ya fito ya nemi afuwar abokinsa Adamu Fasaha. Wannan maganar haka ne?
Eh to, ni ba zan ce maka Hamisu Breaker ya nema afuwa a gurin Adamu ba, saboda ban ji ba kuma ban gani ba. Maganan gaskiya a faɗe ta. Komin ɗacinta, ko akan waye ne dole a faɗa gaskiya. Kai, ko a kaina mai magana ne dole in faɗa gaskiya. Maganan gaskiya shine shi Hamisu, abin da na sani shi nake faɗa. Ba wai yana neman tuba ko yana neman gafara a gurin Adamu ba, yana borin kunya ne. Abin da na sani kenan, borin kunya yake yi, amma babu wani zancen yafiya su menene menene. Kuma shi Adamu kar yake kallonsa saboda ya san abin da ya masa. Shi abin da ya sa Adamu ba zai fito yi magana ba, Adamu ba mai rikici ba ne, Adamu ba mutum mai magana ba ne. So ba za ku taɓa ku ji komai daga bakin Adamu ba, amma ni a bisa fahimta na, shi borin kunya yake yi a gurin Adamu.
Me za ki ce game da maganar da aka ce an tashi rikicin ne don a nemi suna ko kuma don wani abu?
Yawwa, bana so in yi zagi saboda babu kyau, amma bari in ɗan yi zagi kaɗan. Na ji wani wawa wanda ya yi shekara da shekaru yana comedy, ba a san da shi ba. Idan ba 'yan industry ba ne, babu wanda ya san da shi. Wai yake ce ma Adamu, wai Adamu yana so ya nema suna, Adamu bai yi suna ba. To shi in ya yi suna ne? Lokacin da ni na samu misunderstanding da wani wanda muka yi auren mutu'a da shi, ai har comedy yayi a kaina, wai me yasa za a ba ma 'yar iskan yarinyan nan kasida ta yi? To shi ba suna yake so ya yi ba, amma ban bashi wannan popularity ba. To shi ma kanshi abin da yasa yake soma baki a maganan Adamu Fasaha, saboda shi ma kanshi yana so ya yi sunan ne. To a hakan zai zauna, idan Allah ya ce ba lokacinsa ba, ya jira har sai lokacinsa ya yi. Sannan Adamu, alhamdulillah, har gobe ya ɗauka sana'an shi na waƙa nan yana yi kuma yana samuwa. Shi me yake samuwa?
A kiwon dabbobin shi dai zai kare, kuma a nan zai tsaya. Ban raina sana'an shi ba, amma ya tsaya a wannan kiwon dabbobin. Sannan idan har Allah ya sa zai yi suna, ya yi suna a wannan lokacin. Amma Adamu ba mai fitina ba ne, kuma akan maganan nan ba zai taɓa ya ce komai ba. Bane to ma me ya ce akan maganan da har za a ce zai yi suna? Me ya ce? Bai ce komai ba, ban ji abin da ya ce ba har gobe.